To masu kallon mu, barkamu da haka kuma barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Da'irar Wasanni. Shirin da yake zo muku daga gidan talabijin na Mahasa wanda take akan decoding na 170 akan Star Time kenan. Kamar koyaushe, suna na Sirajo na iya Kududufa, wanda zan jagoranci ragamar wannan shiri a daidai wannan lokaci. Wanda kuma tattauna ce za a ji mu da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, a ciyaman kenan, wanda kuma za mu tattauna batutuwa da dama. A ciyaman, ya kamata kai masu kallo a sallama.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda ake ga aka sani dai, an kusa a cinye gasar ajin Premier kakar shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, wanda kuma wasanni an zo gangara, ana cewa aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Ciyaman, abin da za mu fara da shi a nan shine wanda an yi sabon kwamishina a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda kafin nan akwai kwamishinan da aka yi wanda duka za a ce ka yi aiki da na baya, gani yanzu ma ka fara aiki da shi. Ciyaman, ya za ka bayyana kamun ludayin shi wannan kwamishinan a farko da kuma a farkon fara aikinsa dangane da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Kano Pillars, biyo bayan matashi ne kuma da ma kusan wasanni za a ce kashi 70% wanda matasa ne suka fi yawa a ciki?
To, assalamu alaikum. A bayan godiya ga Allah, sai mu gode shi mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir, bisa gudunmuwa da hoɓɓasa da yake akan ita wannan ƙungiya ta Kano Pillars. Kuma saboda muhimmancin ita wannan ƙungiya a wajen gwamna, shi yasa har aka ɗan ɗau lokaci domin ana duba, ina duba waye zai iya riƙe wannan ma'aikata domin a matsayin ita wannan ma'aikata. To alhamdulillahi, mai gwamna ya tsaya ya nazari, yanzu kuma ya mata permanent commissioner, kuma matashi kuma mai son abin. Kuma insha Allahu, kamar yadda ni na ga alamunsa, in Allah da ya zo da zai ɗin da zai yi taimako, zai ba da gudunmawa akan matasa da wasanni. Sannan ba na son kullum a dinga tambaya ta da wanda ya tafi da wanda ya zo, saboda ku a matsayin ku na wanda kuke sa ido, ku ne za ku yanke wannan kanku hukunci, wanda ya tafi yaya da kuma wanda ya zo. Amma dai ni kullum abin da nake sa addu'a, kowane na aiki da shi na san capacity sa. Shi wancan na san capacity shi, wanda mai zuwa yanzu nake fara sanin ma a halayensa da wasu abubuwansa. Amma dai daga dukkan alamu, insha Allah za a samu ga canji mai kyau a cikin wannan tafiya ta matasa da wasanni a jihar Kano.
To a ce ma mun nan ɓangaren mun dawo abin da ya shafi ita kanta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda a wannan shekara da ka karɓa, wanda a matsayinka na shugaba an ji kana magana cewa wannan shekara ga abin da kuka zo, kai baka alƙawarin za ka ci kofi ba, amma a jira shekara mai zuwa. Shin ciyaman, a wannan batu da kai, a shirin wannan shekara mai zuwa kaka wasa kenan zai fi na wannan kenan?
Insha Allah, ga ma ga alamun wata zo ta tabbata, an yi kuma shi na fama da mai san abin. To kaga dole dama muna so mu samu a sporting na shugabanni na jagorori. To gashi kuma an nuna mana. So kaga zancen mu dama kamar dama Allah ya ga zuciyar mun faɗa, mun ci dama wannan shekara ba ko muka zo, amma za mu yi ƙoƙarin mu yi maintenance. To kaga wannan ita ce encouragement da muka samu cewa gashi an yi kuma na fama kuma san abin. So kaga in Allah ya da kamar da muka nake ga mutane, ne siya za a ga abin da za mu yi, kuma domin mun kofi nesa za mu ci. Wannan abin da ya faru dama dole ya faru, saboda yanzu muka zo muke haɗa team. Shi yasa ba na damuwa kuma raina ba a ɓaci. Amma dai akwai in abubuwan da ba daidai ba ne, ni ma na sani, amma dai duk na watching, ba zan bari in dai muna nan akan kujerar faɗi, in Allah ya sa muna rayu, ba za mu bari sake faruwa ba.
A league ɗin Najeriya, ciyaman, na yi wani waiwaye, duk da ban sani mu 'yan jaridu kusan akwai wasu abubuwa da zaka ji ana ƙorafi can a wasu jihohin, a wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan. Zaka ji ana ƙorafi da irin masu horarwa ko suna abu kaza, ko ana buga sa ɗan wasan da bai dace ba ko wanda bai cancanta ba. Shin ban sani ba zai ciyaman ya buga, ya yi harkar wasanni a baya ko kaza ko wani abu. Yanzu a matsayinka aka ce ka baiwa masu horarwar Najeriya gaba ɗaya shawara a dangane da yadda suke gudanar da horarwarsu ko wani ba daidai ba da suke, ciyaman, wace irin shawara za ka ɗauka ka baiwa masu horarwa, wanda kamar a kowa ya san za ka ga wani ya yi wani abun ba daidai ba, wani ya ga kamar irin nuna son kai ko kaza ko ɗaukan wani wanda bai dace ya buga wasa ba?
To kullum duk abin da mutum zai yi dinga kawo Allah. In ka ba Allah, to za ka ga mafita. Amma muddin za ka zo da son zuciya da san rai, to anan matsala take. Kuma duk kwace-kwacen Najeriya ban ɗauke kowa ba, a cikin kashi 10, kashi 7 duk suna son zuciya. Saboda na zo na da su, na zo da different different kwace-kwace.
Masu koyarwa na gani. Saboda haka abin da nake ba shawara, su ji tsoron Allah. Ba za su samu success ba da son zuciya da zalunci. Dole wanda ya cancanta kusa shi kusa shi, wanda ya cancanta ya buga ya buga, wanda ya cancanta bai buga ba dole ne. Ai ya san shi bai cancanta ba, ba sai ka ba shi haƙuri ba, sai ka ji tsoron sa ba, aikin ka ne. Amma kai zo kana coach kuma kai ka san ba daidai ba, an ba ku kuɗi ka ɗauki yaro, an ba ku kuɗi ka sa shi a wasa. Da ban ɗage kowa ba tun daga national team up to now akwai wannan ƙarya ne. Dole yanzu an kira mu, an kira yaran mu su biyar a under 17, amma abin mamaki a cikin wannan guda biyar ɗin ba wanda aka kira. An je an zage, an je an ba da kuɗi an kira wasu.
Da can an kira su da farko kenan.
Ƙwarai kuwa, yanzu za ka zo shiga kan ba kira su ba.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya da cikin su biyar. Sai aka bana ta sike sike. Daga baya muka fito na nema alfarma, dan ni ban ba da kuɗi ba gaskiya, amma na nema alfarma dan Allah taimaka yaran na a kira su. Amma rashin ba da kuɗi ne ko kuma rashin da wasu abubuwa, abin takaici shine ya zama na a cikin biyar ɗin sai aka kira biyu. Biyu da suka je sai aka ce akwai gwajin kashi da ake. Sai aka ce ai sun faɗa wannan gwajin kashi guda biyu da aka ce. Sai sake neman alfarma a taimaka min in turo guda uku da suka rage. Dama ai a cikin biyar ne. To za turo guda uku. Yanzu su riƙe ji su ma jin result ɗinsu sun haye.
Ko su ma a gwajin
Ko su ma wajen kashin, a gwajin kashin su ma sun faɗi. Amma dai to be frank, kowa ya san Najeriya, ba sai ka zo ka faɗa ba. Kuma ya san halayen mu, kuma ya san abin da za mu aikata. Amma ni shawara ke ba a ji tsoron Allah, a kawo Allah. Idan an kawo nan za a samu sauƙi. Amma kullum dabara ka da wayanka ba za su fitar da kai ba. Yanzu kullum zo wancan zan ga mutane ai kaza kaza kaza, ya ce kaje wancan kaje wannan makarecin wai shi na Allah ne. Haka muke saboda wani ya zo ya bata. Ni da zo ya ce kana lantutufe su da ai yanzu ba zan zo dan kawai na gaba wani chairman ba, sai zo kullum sai na bata wannan chairman da na karɓa. Ai ba daidai ba ne. Amma idan aka zo inda ya kuskuren, in an faɗa ba laifi ba ne. Amma ka fito kullum program ka zagi wanda ka karɓa, ka ɓata shi, bai iya ba, bai cancanta ba. To yanzu da ba sun zo ba da gudun mu ba, mu za mu zo? Ai sai zo suka ba da gudun mu, sai muka zo muka dora. Kuma a qualification din da muka yi sun ba da 70%, mu 30% muka yi, saboda zuwa muka ko muka buga super 8 muka fito. Su ko su suka qualify tun daga zone din suka fito, ai tun daga league suka fito, aka je zone suka qualify, sai aka zo aka ce ku tafi, wannan shine ƙarshe a cikin ku za a yi club a huɗu huɗu za su koma ci gaba da buga a division 2. Allah ya taimake mu, muka ƙoƙari muka fito. To kaga wancan sun yi ƙoƙari, amma zuwa gwamnatin su baje aka cire su, aka ce mu kuma gwamnati ta zo, mu kuma zo mu dora, muka zo muka dora, Allah ya sa aka samu success. Sai muka ce su ko ba su ba da contribution ba. Idan da ba su zo sun dora ba, za ka zo ka shiga kai qualify din ma ka zo ba zai ba. So mu dinga kan adalci, mu daina kullum sai mu zo mu bata dan uwanmu, sai mu ci mutuncin dan uwanmu. Kana ganin zaka gama lafiya? Wallahi ba za ka gama lafiya ba, saboda yana taki shi za ni dubu ne zo zage ni ko ya bata ni. Wallahi na san na rabe da Allah, sai Allah bi mu haƙƙi, saboda ba ni da haƙƙinsa. Amma saboda wani dalili ko adawa ko rashin ƙauna, kawai ka zo kana ɓata ni, sai ka ɓata ni gaji. Mutane ne suke neman wannan kujerar ta ba Allah bai ba su, bai bani da ya bani me kuma sai yanzu sai wulaƙanta su ko ci mutuncin su. Ai ba daidai ba ne. Ni na san da Allah ya bani, amma ba wanda ya sai tafi. Ubangiji shi ya ga dama ba ya ga so haka kai gona kusa kai haƙuri tafi, Allah zai baka mai fiye da ma abin da kuke ba gida. Amma an kaza wannan akan bakin cikin da za a sai ai saboda kai kujera sai ya ba sai na samu cikas ko an mashi na sauko ko an wani da ya zo na cire kai an baka, to ka rubuta ka ji, wallahi lalle sai an ce
Akwai jama'a, akwai masu zuwa su kula mutum sharri ya sauka.
Kwarai kuwa, yanzu me ba faɗa ba? Yanzu program da aka yi ba daidai aka yi ta ba. Ai an yi ne domin gwamnati ji ta ɗau hukunci a kai. Akwai rawa da ake ai ana faɗa ne gwamnati ta gani, eh, ai baban gida laifi, sai ya masa hukunci. Ni wani da wanne ba da ban tafi ba, kuma sai Allah da ni, na san dalilin Allah da ni. Ni ba taɓa roƙo Allah, na ce Allah wallahi tun da nake ba taɓa roƙo Allah da ni Pillars ba, domin na san wahalar da na sha Kwarai kuwa, ban taɓa sha'awar da Pillars ba.
a baya.
Na rage da Allah da ce ni Allah shine ya ga zuciyata, Allah yana jina. In ma ƙarya na faɗa, shi ya ina jina, domin kai baka san zuciyata ba.
Amma ni na ga wannan a zuciyata ne, sai Allah kar ka sake bai da ni fiye da, domin na san abin da ya faru da ni. Na yi kiyayya, na ga kiyayya, na ga masoya, ba abin da ban gani ba. To gurin da haƙura rabu lafiya. Yanzu ba da na zo Pillars ɗin, na ɓata da aminai ne akan wani son zuciya, amma ba za su fahimta ba saboda idan su ya rufe. To me amfanin ina zama lafiya da su? Mun soyayya ne kuma da really happy, amma ba da zan yi ba, sun ki fahimta ta akan wasu wani interest ɗinsu. Ne ce ba na ɗaukar ɗan wasa.
Ka musu bayani sosai, ba su fahimta ba.
Kai ban zarge ga Hausa ne ma ba kudanci ne ma ba, Hausa ne ma. Ka kira na yi ma bayani, ka ce kai kaza kaza, kawai a ɗauki mutum direct buga bani.
Gaskiya kuma ita harkar ƙwallo akwai matakai da ake bi domin a gane ake ɗan wasa ko wasu abubuwa.
Ko jina tun da na zo Pillars ban taɓa ci a ɗan wani ɗan wasa. Mazaɓata ma mun ɓata da mazaɓata akan sun kawo ɗan wasa, na ce ba ruwa na ci. So kuma gaskiya na faɗa, ba na san ɗauki ɗan wasa, ba na jako ɗan wasa. Aikin technical crew ne su yi tantance ya cancanta ɗauke shi, mu ɗauke shi. So zancen ni yanzu wancan kawai a saboda ina chairman, har wani mace me ba kai ne chairman ba, ba zo ka fara wani mace yi ai gwamnatin mu ce.
Wasu ba sa fahimtar aikin ciyama aikinsa daban, technical crew aikinsa Kowanne irin matakan aikinsa
Aikinsa daban. Aikinsa daban. Idan zan kawai aiki zan shiga aikin kowa, ya zan samu success?
Ba zai yiwu ba.
Yanzu shi gona ba ce ya yi chairman ne wanda kula ba, ya yi kuma wanda zai zuwa haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu in aka ce zai ya zai ma'aikatu 20 ko 10. Dole sai ya sa abin ɗinsa, aminan su wanda su kula masa da wurin, domin da su zai aiki. Su za su ce ranka ne mirizi kaza, in an yi kaza za a yi kaza, za a yi kaza. Shi kuma kenan ya yi tun da masa masani a wurin a furo je a je a yi. Sai a ce a gona, sai a tarda a shi gurin da ai gona ai kaza ai kaza. Wai kuma shi ne shi ne wakilinsa a wurin, amma ba zai raba kansa wajen 20 ko zuwa kowace ma'aikata shi zai je ya aikin ba.
To masu kallon mu, kuna kallon wannan shiri na Da'irar Wasanni daga nan gidan talabijin na Muhasa akan decoder na 170 akan Star Time kenan, tare da Sirajo na iya kudu dafa, wanda muke tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Alhaji Babangida Little, wanda kuma yake mana bayanai dalla-dalla dangane abin da ya shafi ita kanta wannan ƙungiya da wasu abubuwa da dukkanin abin da ya shafi a wannan ƙungiya ta ɓangarori da dama kenan. Yadda kamar yadda yake bayyana cewa kowa da aikinsa fa a wannan ɓangare, domin ko wani baya iya shiga hurumin aikin wani. Wanda zan iya cewa ma sauraro, za mu je mu ɗan tsahirta kaɗan, wanda idan mun dawo wannan shiri na Da'irar Wasanni zai ɗora. A to masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin wannan shiri na Da'irar Wasanni da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Mahasa. Wanda kafin mu tafi wannan hutu, kamar yadda na gaya muku, muna tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Alhaji Babangida Little, wanda kuma yake mana bayanai dalla-dalla dangane da wasu abubuwa. Chairman, a wannan fuska ta biyu a cikin wannan shiri da muka dawo, a farkon fara aikinka a watan June, wanda an ji kana wata magana cewa ita Kano Pillars ta kowa ce, wanda da ko daga ina kake ka zo ka iya ba da shawara ko kaza ko wani abu domin ci gaba da tafiyar ƙungiyar, domin ganin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shin daga wani lokaci da kai wannan kira, ciyaman, an samu wasu wanda daga iya nan Kano ne ko a daga wasu wajen jihohi ma wasu sun zo sun cewa za su ba da gudunmawarsu a wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, kamar dai da kullum nake, mutane ka san fahimtar kowa daban, ko a rubutu ma za ka daban.
Kwarai kuwa.
So kullum daɗin da nake ji da kuma daɗa bani courage da nake samu, akwai mai girma Tukur Babangida, tun da na shigo yana bani shawara. Mai girma Abba Yola Turan Yola, tun da na shigo yana muna communicating, yana kuma bani shawara. Abba Galadima, tun da muka shigo yana ba mu shawara kuma yana kira da ya gaya mu. Mai girma Kabir Baita, tun da na shigo shi ma yana kira na bani shawara. Kaga wannan guda huɗu, tun da na samu wani mukami ba sai adadi ba. Kuma wallahi dai cikin su ba wanda nake kira, ban taɓa gawa na ɗauki wani ba, su ne suke kira na su bani shawara. Ba wai na ce Na fi ƙarfin kira su bane, ba ku na ji na fi ƙarfin je wajen da suke bane, saboda aikin nawa ne, bai da wannan taɓin da zan ce sai na kira su ya buga su. Amma su da suke sun damu da Pillars ɗin, kuma sa son ci gaban Pillars ɗin, sai su kira ni ta waya. In suka janje zan zo, sai in je samu, saboda ai sun yi shugabancin nan kuma sun hango wani abu wanda suke so mu tattauna da su. To amma ta waya sai su gaya min abu kaza, abu kaza, abu kaza, kuma ko ne na bani gudunmawa, kuma ko ne ya ɗauko ta faraka sai ya yi ƙoƙari ya toshe ta maka ta zo, ko kuma kamar santa sai ya ga kamar zai za ta iya kotu masa, sai ya sanar da ni. Barka nawa ta to daga sama ta kuma Baban Gida tare ta, Abu ya tare ta, wani biyu sun tare ta, ta gida Abba Galadima tare ta, Kabir Bita tare ta. Kuma ina musu godiya, Allah saka musu da daidai, kuma ina fata za su ci gaba kamar da suka ɗauki ɗan uwansu aboki, to su ci gaba da bani wannan, saboda ni na san Allah da wani shawarwarin da abunsu za a yi samu success. So kuma rugo da na faɗa da ni ba za mu da faru ba, ko tafiya na ne aka lalata abu da za ka ga kai ma zu kuji dabawa za ka zuwa na cewa eh, kaga dan wasa a waje kaza, za ka haɗa ni shi mai magana.
A wancan shugabanci da Pillars kenan.
A wancan time da ne ƙwarai kuwa. How many fans club, how many supporters, how many people came to me akan ga wannan wasa suna ganin ya cancanta a kawo? Ba fa sai a ɗauka a ya cancanta a neme shi. Zan ga muska ta ina da contact, kira shi mu yi wa, eh, ka zo rana kaza, eh, a tura mun kuɗi, jirgi ne, mota ne, mu tura, ba wanda ya sani. Kuma ban taɓa jin wayannan wanda suka zo suka kawo ɗan wasa sun zo sun faɗa ba, wallahi tallahi.
Ko da an siye shi ya ci gaba da wasa a Pillars.
Exactly.
Ta hannun sai biyu, amma ba su korafin ko cewa su suka
Ba ma ban taɓa ji wani zai mu ani na kawo wa Pillars ɗan wasa kaza ba. Ni na respect wannan mutanen, kuma suna nan da ransu. Sun yan wasa sun kawo mu, wani mun ɗauka, wani ba mu ɗauka ba, ko ba su taɓa ƙorafi ba idan sun kawo ba a ɗauka ba. Wani ta su ɓata wani su ce ai coach san zuciya ai ba, kuma ni ba ne yake ɗauka ba. Kun kashi ka je coach kai a sai sun ɗansa ka kawo report, sai ka ga wani ya dace, coach ya yarda ya cancanta ya kwaɓuta sa a cikin team ɗinsa. Ba gwana in ma an samu akasi shi ya ba ni bane, domin ni ban ci a ɗauke shi ba. Ta ne ya zo ya sai sun ɗansa, in yi masa ya ɗauka, in bai sai tafiya sa. Kuma ba ma yin san wannan hayaniya. Hayaniya so shi kenan, hayaniya shine ka ga mutum yawancin suna kada buri wanda yanzu samu, sai ka ji mutum ya buri ka kawo dan wasa, amma kana so sai an baka wajen miliyan 3.
A na da ko a na yanzu?
A na da, lokacin da zo samu ana wannan, ka bai ni.
Na fahimta.
Amma idan muka zo muka zauna, sai kai ashe kin Kano ma yake da na ce masa kai iya haƙuri kai mu baka abin da Allah ya sa za ka samu.
Sai ya dai.
Sai ya dai ce a shi ba shi kashi ba.
Shi ya kawo.
Shi ya san shi mana jarin mu ɗau nauyi kawai zo ya train mu, mu ga abin ne ko ba ya sa baki a negotiation ba da ka ce ka tabbatar business ake da shi. Mu za mu zo mu ga masa kai ga mun za mu baka, kuma ka so da ka kana dole mu sai mu dan bashi wani abu. Kuma kar ka ce dan yanzu mun ɗauke ka, kai shi wanda ka kai ma ba ka bashi wani abu ba, kar ka san zuciya tun da ya taimake ka ka Pillars. Kuma mu wanda tsakanin mu shine kai ma tsakanin ka shi ya kamata ka In ka masa wani abu, sai ba shi shawara, ba kuma zan ga wancan da ya kashin ba an ce sai wani ya baka wani abu.
Ka masa wani abu.
Mu dai mun baka, kai haƙuri tun da ke yin bai in ma bai baka ba, ai Pillars mu da muka kawo mana gudunmawa ba za mu manta da kai ba. Kuma ai dan jihar ne kai, kuma kishin jihar kake, kuma jin kula kake. So to me ka baka sai ka ba sai dai faɗa wa mu ga jama'a wane Sharibu ya kama dan wasa mu bai 500,000 ba, ba za mu faɗa ba. Sai dai shi je faɗa, kuma shi ma ba zai faɗa ba, domin ya kare mutuncin Kano Pillars, ya kare mutuncinsa. Kada mai ya ɗauka aikin negotiation aka da shi aka san zuciya. So duk wanda yake da wani dan wasa kyakkyawa a ko ina yake a duniya, ya kawo mana, mu zo mu zauna mai negotiation da shi. Ya hana mu da shi mai magana mu kawo shi. In dai kana kiyan, amma ba za ka je kullum ina jin za a yi suna ta haina ta banza ta bi an yi ɗaukar ɗan waje, waye wura waye ka ɗan waje ba ɗauka ba, ya fito ya faɗa kowa shi.
Faɗa ma suke kenan, tunda ba a kawo ba kaga ba za su san me.
Haka suke faɗa. Ina gani ai ina group da yawa, wasu ba tunda ba san ina group ba, so na samu dama sai in buɗe in karanta duk, in shawara ce mai kyau sai in ɗauka, ba zan ga kowa ba, sai je mu yi awatar. Amma maganar banza ne bata a inda na ji ta, ina jin ana surutu an ki ɗaukar yan Kano, an ki ɗaukar ɗan outsider, bol sai da Inyamuri, bol sai da Arne, bol sai da Kirista, duk irin wannan ina jin su, ba ruwan su. Amma tun da maganar ba ta da wani amfani a nan nake barinta.
Shikenan.
Saboda haka in ka tabe shi ya kawo ɗan wasa a ɗauka ya mun ko kuma wani ko Kirista ko wani arin da yake magana ya kawo ba ɗauka ba. In kuma cancanta ya zo ya faɗa na kawo ɗan wasa da waje kaza an fi da taki ɗaukansa. Kaga yawa kansa adi mu ya mana adalci.
Lalle.
Mutane sun san cewa ya fi mu gaskiya. Amma ka zo kai baka kawo ɗan wasa ba, mu kuma mu san ɗan wasan da kake so a kawo ba. Mu kuma namu ba mu hango shi ma, mu a wajen mu zai iya buga mana ba. In wasa ne mu kawo sun sani sun koma. Akwai wasan na kawo ɗan wasa guda biyu da Akwa Ibom, chairman AFA na Akwa Ibom shi bani su. Muka zo ko je ce baya son su, sai ba sanin adam ka bai da su. Akwai mu kawo shi ma daga ne, akwai wanda kawo daga Rivers ya koma, shi masoyin mu ne ma, shi da ya koma Rivers saboda ya san Pillars ɗin. Amma zuwa ga garin ga fasara mun hana shi ba shi, mun kore shi. Amma ba girma na ba ne yanzu a takin kwani ba girma na ba ne, hiya sai ne hiya sai. Amma yanzu kai a matsayin ɗan jarida ka zo sai mu magana da kai, saboda kai ka biyo channel ɗin da ya kamata tsayan wawure.
Haka ne.
Amma shi wancan bai bi channel ɗin ba.
Bai bi ba.
Ko faɗa saboda interest ɗinsa ya faɗa. Amma kai yanzu ka zo za ka so ka balance tun zan saurare ka. Eh, na ji an ce an kwa ɗan wasa daga ko na jihar bashi daga Fatakwal a daga Rivers United ko kun kore shi, sai mu hore maka. Amma tunda hiya sai ne, ni ma fata hiya sai ai ba gwamnati ta biyar ba ban ta suna da muna bayani, na bayani kawai da mun dan wani waje ya zo ya faɗi abin da ya gana ma, kuma sai ya zo ce zan ba shi amsa, a sai zama ku ci.
To a yanzu sai ma a ƙarshe ga biyo bayan yadda kakan nan ta gargare, ga shi da a shiga, za a iya cewa fa akwai sabuwar kaka da za a fara, wanda dukkanin wasu matsaloli ko ci gaba ko wasu tasgaro, za a iya cewa a shekarar farko da babu wanda baya gamuwa da ƙalubale. Shin a irin ƙalubale da kuka gani a wannan shekara ta farkon shekara, da ba kamar da ka faɗa ba shekarar cin kofi ba ce, wannan abu kuka shiryawa a wannan shekara, ko kuma in ce a sabuwar kaka da za ta kama ga ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, tunda an ga kamun ludayin komai da wasu abubuwan da ake ganin kamar ba za a maimaita su ba da suka faru na kurakurai a wannan shekarar?
Ha, ai yanzu ni a matsayin chairman na san shirin da ne. Shi ma chief coach ta garga advisor shi ma ya shirin sa na kwamfuta. To haɗuwa za mu da nawa da nasa. Sai ƙwarai kuwa, sai mai building ɗin team ɗin kuma a kansa muke.
Haɗa ƙarfi da
So ni sirri na ni zan faɗi abin da ta gida ba zan zo faɗa ba. Sirri na ba ina da yan adawa kullum zo suke ga suna akan a ganin suke so suke filin sai ta kai kar yanzu ci uku ne da ake malai mun da suke ai za a ce da ciyama ai alhamdulillah. Wani bai sani ba, kawai labari nake.
Ci ukun da aka yi wa Kano Pillars.
Kwarai kuwa, ina zaune bai sani ba. Na je Sabon Gandu. Ina jiran wani a gindi bishiya. In ma ya sani to yana faɗa domin ba na sani ba na san ba. Idan sun je sun kasu uku yara ba su ma sani, kawai sun ji wani ya zo ya wuce da waƙar sai masu gida. Sai suka ji kaji wancan shi ne zama da faɗuwa za ta yi sai da kun kawai sai Allah ya kai ni wajen. Ina zo ina jiran wani zai shigo a ƙofar gidansa, shi gidansa nan shi asibiti ne ma. To bai zo ba, ina jiran sa, na koma gefe saboda rana, na shiga ɗan inuwa, su kuma suna inuwa. Assalamu alaikum, barkan kuɗi da jan hula ta a kawai sai na je, sai wani ya wuce da waƙa Pillars, irin yaran nan, sai masu gida ta zai har filin wa za ta ai kaza kaza, abubuwa dai suka taɓa marasa daɗi. Wataƙila in Allah sa suna jina sai za su ce, ashe mutumin nan mai jawalan da ya zo na, ashe shi ne chairman ɗin Pillars ba. In ba sun sani ba sani ba. To sai na shiru, sai na ji bayanan su. A cikin su ɗaya kishin Pillars ne yake, biyan ba sa son Pillars, so da ta faɗi. Duk na kare musu kallo, ina kallon su da wayo, bai nace sa baki ba. Ba ruwana da su, ra'ayin suka faɗa ko ba zan kuma ya zan ce musu ra'ayi yanzu dole ce sai abin da nake so. Amma ra'ayinsu ne su so ko ka so ta ra'ayinsu. Amma ni a nawa tunanin, tunda yan Kano ne kuma nan kuɗin gwamnatin Kano kuma gwamnati ta yan Kano ce, to ya kamata su yi kishin Kano Pillars. Ni ba a nawa tunani, amma ba lalle ba ne ce sai sun so Pillars, amma dai abin da ke so su yi tunani, idan ba su no club a arewa ko kuma a jihar Kano sama da Pillars.
To haka ne, ciyaman, duk da mintuna 2 ne suka rage mana a ƙarshe, kusan wani ƙarin kira ko wata shawara ko kuma dangane da wani umarni za iya cewa za ka baiwa musamman magoya baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, biyo bayan cewa a duk jihohin Najeriya ko kuma a ce arewacin Najeriya ko Najeriya ma gabaki ɗaya, babu kusan inda suka Kano Pillars magoya baya, musamman da dangane da wasannin gida idan ana bugawa?
Eh, to ina musu godiya su masoya ita ƙungiyar Kano Pillars, kuma na da janjanta musu saboda kishin da suke nunawa akan ita Kano Pillars. Saboda idan an ci Kano Pillars, inda ka san gaba ɗaya jihar Kano wata musiba ta samu Kano libi za ka ji. Amma ran da ta ci, ko daga na sai ka ji waya da ko daga ina. Ran da aka ci ta ma mutum kunya yake je kira ka ya ce ma sauri ko sai ya ƙyale ka da tension din. To ka kai kishin ne, kar ka mata aure ma ita ma aka ce Pillars na ci Pillars Za ka ji ana samun problem. So ina da gode musu, kuma su yi haƙuri, sai mana addu'a, kuma su tallafe mu da shawari na gari. Goma mu buɗe take da inda za tura shawara, wallahi za mu duba. In dai ta yi za ta yi mana amfani, wallahi za mu ɗauka. Wata kuma za mu damu ba mu da ita. Amma mutane su dinga bibiya su ga me ke faruwa. In kana bibiya nan, za ka dinga ba shawara mai kyau. Amma ba ka bibiya ko hiya sai ka za zo zo ga ma ƙarya, ba zuwa kake kana kallanta ba, ba kallanta kake a Facebook ba, ba ma ka shiga ko sai da zuwa gama ka ɗauka, kuma kana kishin Pillars ɗin. To ina dole godiya magoya baya, ina kuma jinjina musu, a ci gaba da ba mu haɗin kai da addu'o'i da muke nema. Mu kuma Allah ya da ba za mu ba su kunya ba. Kuma duk shawari ta gari wacce suke ganin za ta samu taimako, dan Allah nan su gaya mana. Kuma kowaye a Kano wanda yake da ɗan wasa mai kyau wanda zai taimaka Kano Pillars, a kama shi, za mu zo na a yi negotiation da kowaye. Sannan kuma kada in ka ɗan wasa ba da ka je ka dinga zage-zage, wannan ba aiki na ba ne. Coach zai tantance ya assess, ya tantance buga buga. Kai ma in aka ci ba gidan wasa maka yi haƙuri. Amma dan girman zati, duk da kake ganin ɗan wasa wanda yake cancanta a Pillars, ka zo. In baka da asset, ka nemi wanda yake da asset da wannan ɗan wasan. Mu ko za mu ci gaba da bibiya mu nemo shi ya zo taimaka Pillars. Amma ni ban da hurumi a ɗaukar ɗan wasa wanda huri a ce wai zaka buga ba. Amma dai hurumi na a kawo ka, mu tabbatar kana da kyau, ko je ɗauke ka, mu ɗauke ka.
To, a chairman, muna godiya da wannan dama da muka samu ta tattaunawa da kai. Fatan nan gaba idan wani gidan talabijin na Mahasa ya neme ka, za ka sake zuwa wannan gida. Masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Da'irar Wasanni. A madadin yan uwa da abokanan aiki da suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sama shi Shamsu Malami, sai a Muzammil da kuma Muhammad Yasin. Ni da na jagoranci shirin, Sirajo na iya kududdufawa, nake cewa mu haɗu da ku a wani lokacin a cikin wannan shiri na Da'irar Wasanni.